A yi kasuwa don sa jarinmu. MTFE mai tsoro baya shigowa. MTFE yanzu sun ba mu kulawa. Ka je Play Store ka ɗauko, ka sa MTFE a farko. Ka sauke manhajar su farko. Email, namban waya ka sa a farko.
Ake maganan referral, referral. So duka tsarin Web3 ana so ne a tafi da community na mutane, kowa waye da wannan abubuwa da ake.
Ba so ka ci kai kaɗai.
Ba a so ka ci kai kaɗai.
Babu ruwa.
Ake faɗin referral, referral. Yanzu Pi Network kana da referral, ka san commission da kake samu Ta wannan Sidra ne, menene.
Sidra.
To duka haka tsarin Web3 yake. Shi yasa a SEC na ƙasan America ta take avoiding ɗin wai ka pre-sale na coin haka. Ta fi so coin a bada airdrop ko a yi mining ɗin shi. Saboda aka ce airdrop za a bada, community za su shigo da yawa. Aka ce mining ne, community za su shigo da yawa. Amma kaga aka ce pre-sale, nan ne ake scamming ɗin mutane, mutane su zo su zuba kuɗin su, ya zama FOMO. Sai ya miƙe, kuna ganin shi ya miƙe, lokaci guda za su zare mishi liquidity su tafi da kuɗin mutane.
Tashin gishirin Andrew.
Yawwa.
Ka san gishirin Andrew bu sai kuka ga.
To haka yake. To tsarin Web3 ya bambanta da komai. Duk wanda ya shiga tsarin Web3, ina mai tabbatar muku ba zai kuka ba, zai samu alkhairi a cikin wannan tsari, kuma ba zai taɓa mancewa da ya shiga wannan zamani an tafi da shi ba. Daga Web3, Web4 za mu tunkara. To kuma Web4 shi kuma ba mu san me zai zo da shi ba. So tun yanzu ka shiga cikin wannan tsari da ake tafiya na zamani domin ka amfana. Da yawan mutane sun kira suna godiya, suna son barka ga wannan tasha mai albarka. So Allah ya saka da alheri.
To sai mu je mu ganin su Alpha, su Catly.
Eh, ga maganan Yawwa.
Su kana iya haɗa su gaba ɗaya kawai ka Gaskiya ne ko scam ne ko menene?
Eh, maganan Alpha GPT da Catly. Alpha GPT is an artificial intelligence investment platform tools. So project ne shi wanda daɗaɗɗe ne shi ma, wanda aka ƙirƙire shi a ƙasar Ingila, a birnin Manchester. To Alpha GPT project ne mai kyau wanda duk wanda shi ma ya shiga wannan tsari na Alpha GPT zai zo ya yi godiya kuma zai amfana da wannan project na Alpha GPT. Shi ma he has a long way to go gaskiya. Sabida idan kai investing a Alpha GPT, kamar ka investing ne na shekara ɗaya wanda kullum za ka dinga samun reward har na tsawon shekara ɗaya. Sai dai shi ba kamar MTFE ba ne, shi kullum za ka shiga ka kunna robot ne. Kullum za ka shiga ka kunna robot ɗinka ka yi claiming. So shi haka tsarin Alpha GPT yake, kuma akwai alkhairi sosai a ciki. A Alpha GPT kana da team, ko mutum 10 ne kake da shi a ƙarƙashinka wanda sun sa dala 80 80 a ƙarƙashinka, mutum 10 kurun, za ka samu alkhairi sosai a Alpha GPT, wanda ina mai tabbatar maka duk wata za ka iya samun dala 200 a matsayin kamar kyauta daga Alpha GPT. Banda kuma profit ɗin da kake samu kullum daga wannan kamfani. So ba wai maganganun da ake faɗa muku, kar ku tsammanin daɗin baki ne ko kuma ana neman wani abu. A'a, alkhairi ne ya zo inda ya fito daga wurin mutanen nan Turawa, ya zo ya shigo mana nan Afirka.
Afirka.
So shi ne daman ne yanzu ya zo, ka yi amfani da daman ka ka shiga wayannan project guda uku.
Wane da wane da wane?
MTFE, Alpha GPT da Catly token. Catly token shi kanshi Alpha GPT akwai token nasu. Akwai token nasu wanda shi kuma tsarin Alpha GPT link ne ake badawa. Za ka ɗauki link ɗin nan, kana da Trust Wallet, za ka je ka ɗora shi a browser na Trust Wallet ɗinka, kai connecting ɗin shi. In kai connecting ɗin shi, so za ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka ka kunna BNB Smart Chain USDT. So daga Binance ɗinka za ka iya turo kuɗi zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. Daga nan kuma ka je ka yi activating na Alpha GPT, abinda za ka siya, gold ne, diamond ne, bronze ne, dukka za ka gan shi a cikin Alpha GPT. Ka yi activating, za ka dinga samun alkhairi sosai kullum insha Allahu a cikin Alpha GPT. So akwai maganganu da dama akan wannan Alpha GPT wanda alkhairi ne sosai a ciki, wanda muna da group wanda duk wanda yake buƙata shi ma zai shiga, kamar yadda muke da group na shi wannan MTFE.
So muna da na Alpha GPT, muna da na Catly, duka muna da wannan group ɗin. Kamar dai number mai da kuka saba ji, kuka saba gani, 07035002056. So wannan number mu kenan. So shi kuma tsarin Catly token ne wanda shi ma insha Allah za a samu alkhairi. Shi ba kamar tsarin su Alpha GPT da MTFE yake ba. Shi yana tsarin cryptocurrency ne su ɗungurungun gaba ɗayan shi. Catly token yana tsarin crypto ne ɗungurungum. Me yake da suna, Alpha GPT yana tsarin cryptocurrency, yana tsarin forex, yana forex trading, yana tsarin abubuwa shi ma da dama, wanda duk trading ɗin da ya maka zaka gan shi a rubuce kamar yadda yake a MTFE. So in kana da hali, duka wannan project, musamman guda biyun nan wanda su ne suke da tafiya mai tsawo sosai a kansu, MTFE, Alpha GPT, kana da hali duk wannan project ka shige su. Shi kuma Catly token yana da lokaci. Suna so su sai da token ɗin ne 70% ne ko 80% tukunna a yi listing ɗin shi a exchange da dama.
Insha Allah.
To idan ka shiga tsarin shi kuma Catly token, token ɗin zaka siya da fari dai suna ba da kaman guda 10, a'a, guda 500. In kai registration za su baka guda 500 kyauta, wanda da shi zaka fara
Amma shi kamar yaushe ake, kasan mutum ɗan adam ya kosa ya ce to shi ne shi zan cire kuɗi, kasan shi ɗan adam ya ji kamar na FTF, kowa riga san duk sati zaka iya withdraw, ko ba haka bane? Duk sati kana iya cire kuɗi. To waɗannan su kuma fa, dan kasan ɗan adam shi kosa yake to.
Eh, Alpha GPT duk sati in ka ga dama za ka yi. Akwai tsarin ma da kana ciki wanda kullum ka ga dama ka cire kuɗi. Kullum ka ga dama ka cire kuɗi, ka ga dama ka bar shi a satin ma ka cire. So shi kuma a tsarin me yake da suna Catly, in dai kai investing da yawa a ciki, kai investing da yawa a ciki, to kullum za ka cire kuɗi. Kullum sai ka cire kuɗi shi ma. Kullum za ka cire kuɗi a ciki. Idan ka sai wannan token ɗin nasu, staking ake yi. Idan ka yi staking ɗin shi, za su dinga baka reward da wannan token ɗin. To token ɗin shine in za ka siyar suke buyback. Direct kuma kuɗi ya sauka a Binance ɗinka, dalolinka. Daga nan ka yi P2P ka sha jarmiya. So
Irin da kuka kai mu anguwar sarki muka sha kenan.
So haka tsarin shi Catly yake, wanda shi ma link ne. Idan ka ɗauki link ɗin ka shiga, zai nuna maka inda za ka yi registration. Za ka ga za su tambaye ka ka sa payment ID naka na Binance. Idan ka jona shi zai buɗe, za su ce ka ɗauko address na Binance na BEP20 USDT, ka zo ka sa shi. Idan ka sa wannan shi ma a ciki, so za su tura maka wani ɗan silallen dala a ciki. To wannan silallen dalan shine za ka je ka copy ɗin daidai abin da suka turo maka. Za su nuna maka direction ɗin da za ka sa a jikin application na MTF. In ka sa wannan, so za su baka kyautan Catly token guda 500, kuma za su ce za ka yi claiming. In ka yi claiming direct, za ga sun masu staking ɗin shi zuwa kwana 15.
Masha Allah.
So kwana 15 shine zai kamar aro suka baka dai guda 500 ɗin. Kwana 15 za su kwashe kayan su, duk abin da ka sama reward ɗinka a cikin wannan guda 500 ɗin naka ne. Yawwa, sai kuma in ka so a cikin ko yau kai rijista, yau za ka iya siyan Catly token, kai staking ɗin shi, ka samu reward. Sai dai akwai abu ɗaya a Catly token wanda domain ɗinsu shi ma yana nuna ya kusa ƙarewa. Ina ga a watan nan ne, 22 ne ko?
Watan August ɗin nan.
Eh, domain ɗinsu zai ƙare. Ba mu sani ba ko za su sabunta ko ba za su sabunta. In ba za su sabunta ba, kaga tafiya za su yi. In kuma za su sabunta domain ɗinsu, so akwai sauran Na Catly.
Catly kenan.
Akwai tafiya wanda sai sun cimma wannan target ɗin nasu, sai da 70% a yi listing ɗin shi.
Alhamdulillah.
So ina fata mutane kun gane da wannan bayanai. Wanda ma bai gane ba, Number wayan mu.
Ga wannan ban waya ne. Masu kallon, bari mu je mu dan sake tsahirtawa, in muka dawo sai mu karkare shirin insha Allah.
Zance a yi kasuwa don sa jarin MTFE, mai tsoro baya shigowa. MTFE yanzu sun ba mu kulawa. Ka je Play Store ka ɗauko, ka sa MTFE a farko.
Sauke manhajar su farko, email, namban waya kasa a farko.
To, barkanmu da dawowa. Bari mu taɓo mai gida Pi. Menene latest update akan Pi ne da Sidra?
Latest update akan shi mai gida Pi Network shine yanzu zaka ga ai wallpaper na jikin application yana canzawa da dama. An yi hackathon, an yi sauransu dai, abubuwa da dama yanzu suna faruwa kan Pi. Kamar yadda nake faɗi a nan, kana so ka san me yake faruwa a project na Pi Network, ka shiga Brainstorm. In ka shiga Brainstorm na Pi Network, za ka sha mamaki abubuwan da suke faruwa a duniya. Satin da ya wuce ne ina ga akwai wani babban tsohon ɗan ƙwallo ne a ƙasar Turkey wanda ake hira da shi a babban gidan TV nasu a can ƙasan. Yana ɗaya daga cikin manyan gidajen TV da ake hira da shi a fannin sport haka. Sai ya kawo musu maganan Pi Network, yake musu bayani, wanda miliyoyin mutane sun ga wannan abun a duniya gaba ɗaya. Yake musu bayani akan Pi Network da yanda yake da komai da komai. So kalan wannan gidajen TV suna haska project na Pi Network, musamman kaga ƙasar China, su kullum ma za ga ana suna advertising na Pi Network. To kaga zaman Pi Network shi a China ba abun wasa bane, mu ne muka ɗauke shi wasa nan.
A China Su a tuntuni sun yanzu haka suna harkoki da shi, suna siya, suna siye da siyarwa.
Suna harkoki. Suna wannan. Kuma insha Allah mu ma nan a Najeriya muna gab da babu ba da mamaki a wannan ɓangaren Pi Network ɗin.
Insha Allah.
Insha Allah abubuwa suna nan, kuma insha Allah za su kankama akan wannan project na Pi Network. Yanda mutane suke kira na, suke tambaya na kan Pi Network, abinda nake gaya musu shine su ci gaba da mining, su riƙe Pi Network ɗinsu. Ka ci gaba da mining duk da cewa ba a samu yanzu, ka ci gaba da latsawa. Yawwa, ka ci gaba da latsawa. Nan da wasu ɗan watanni ina ga sai ka yi shekara 10 kafin ka iya samun Pi guda ɗaya. So dama ce a gare ka yanzu ka ci gaba da mining ɗin Pi Network ɗinka. In kai KYC ka ga ba a yi approving ba, so kwantar da hankalinka, za su yi. Idan kai migrating ka ga bai sauka ba, duka kwantar da hankalinka, za su yi. Aiki ne babba.
Gini ne ake yi.
Babba, Gini ake ginawa wanda Mahadi ka ture. So kowa ya yi amfani da wannan dama nashi ya ci gaba da mining. Shi ko ɓangaren Sidra, abubuwa ne shi ma suke ta faruwa a fannin shi, wanda shi ma muna ga October ne ina ga za a je mainnet ɗin na Sidra. Akwai abubuwan da ake yanzu, in kai updating na application za ka ga wannan su cycle ne, su ideas ne, wanda za ka sa kaman idea menene kaman project ɗin da kake so ka yi. Duk za ka ga wannan a cikin shi application na shi Sidra. Amma da fari dai ka tabbata ka yi KYC naka. Duk wanda bai yi KYC ba, aka je mainnet za su ƙona ne, ba za ka samu Sidra So bidiyoyin yadda ake wannan me yake da
A yi ƙoƙari a yi KYC jama'a, a yi ƙoƙari da KYC.